لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, daren Alhamis, 16 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiya. Idan ba manta, mun tsaya darasi na 28, za mu tashi darasi na 29, shafi na 49, inda muke cikin babun nan mai tsawo da yake magana akan abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa bayan ya idar da sallah asuba. Kuma mun karanta hadisai da yawa waɗanda wasu hadisan suna nuni akan wato inganci ko kuma sahihan hadisai ne ko hasan, wasu kuma hasanul ligairi, wasu da'ifai, har ma da waɗanda ake ganin mawdu'ai ne. Duk mun karanta a wannan babubuka ko a littafin gaba ɗaya. To za mu dora akan hadisi na 123, inda malam ya ce nau'un akhar, wani nau'in daban. قال أخبرنا أبو محمد بن ساعد قال حدثنا علي بن الحسن بن معروف قال حدثنا عبد الحميد ابن إبراهيم أبو التقي قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن داود بن إبراهيم الذهلي أنه أخبره عن أبي أمامة صدي بن عجلان الباهلي رضي الله عنه قال. شيخ مالمي ابن السني يتي malaminsa Abu Muhammad bin Sa'id ya karantar da shi, shi ma ya jiyo daga malaminsa Ali bin Hassan ibn Ma'ruf, shi ma ya jiyo daga malaminsa Abdulhamid bin Ibrahim Abu Taqi. Wannan shine illa a hadisin. Wannan Abdulhamid bin Ibrahim Abu Taqi yana da matsala, shi ya ba wa hadisin illa, malamai sun raunana shi. Shi kuma ya jiyo daga malaminsa Ismail bin Ayyash, shi kuma daga malaminsa Dawud bin Ibrahim Az-Zuhri, shi kuma ya saurara daga shehin malaminsa wa Abu Umama al-Bahili, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Sudai bin Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu qala, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man qara ayatul kursi, duk wanda ya karanta ayatul kursi dubura kulli salatin maktuba, a ƙarshen kowace sallah ta farilla, ba ta nafila ba, kana bi manzilati man qatala an anbiya illahi azza wa jalla, zai zamto yana da matsayi kamar wanda ya yaƙi dan bawa annabawan Allah kariya gaba ɗaya, hatta yustashhada, har aka yi masa shahada. Kaga da yake ilimi amana ce, amana ce. Inda ilimi ba amana ba ce, ai sai mu ce ayatul kursi ai ya inganta a wasu hadisan cewa ana biya a ƙarshen sallah, amma da yake hanyar da aka karɓo magana duk da ingancinta a wani gurin, to wannan da ya hanyar ba ta da kyau. Da sai a ce kawai a shiru tun da ya inganta, amma maganar da ya yi na cewa idan mutum ya yi za a ba shi wato lada kamar wanda a wato a kana bi manzilati man qatala an anbiya illa, kamar wanda ya yaki dan bawa annabawan Allah kariya gaba ɗaya, hatta yusta shahada, aka yi masa shahada. Ai wannan magana ce mai girma. Daga lokacin da zaka ga hadisi, duk hadisin da ya zo kaga romansa ya yi yawa, ka ji an ce idan kai kaza za a baka lada annabi kaza, to wannan ita ma alama ce daga cikin alamomi da take nuna wannan hadisin bai inganta ba. Dan ba zai yi kana Najeriya a Kano, wataƙila ba a Rimin Gado kake ko me ake cewa Kwankwaso, an fahimta da kyau ko kuma a Madobi.
Ko an ƙara bugawa ko? Duk kana nan kawai sai ka kamo annabawa kana zaune ko kana gandun albasa. Kawai sai ka kamo annabawan Allah, ba ma annabi guda ɗaya sai a ce in kai za a baka lada annabi Harun da Annabi Musa da wayannan alamomi ne da suke nuna cewa lallai wannan hadisin bai inganta ba. Eh, yana ɗaya daga ciki za ka ji wata falala da ta wuce kanka kai ba. Na? Wai don a sa mutane su kwaɗaitu wajen karanta. Ainihu Ibnu Abi Maryam kaga da aka kamo shi za a yi mai hukunci. Me yasa shi kuma a surori yake kamar irin wannan din? Kowace sura sai ya je kirkiro wani abu ya faɗa, ya ce wai ya ga mutane ba sa karatun Qur'ani. To haka ake yi. Shi addini in ka koma na falalolin ka dubo wai akwai ingantattu, ka ɗebo wayannan kawai mun sun isa. To shi sa za ku ga abin da ya sa abubuwan dole su fito, saboda Allah ya yi alkawarin sai ya ba wa maganar annabi kariya. To yasa yake duk zamani sai ya halarci wasu zakakuran mutane wanda Allah zai ba su sani wajen gano su ne kanikawa na hadisan annabi har duniya ta daɗe kuma haka za a yi ta samu. An fahimta da kyau ko? To wannan shine. To kaga mun faɗi waye illa a hadisin. Nau'in akhar, bari mu je muka je ɗaya nau'in sai mu fassara wanda ya inganta, tunda akwai wani daban da ya zo ya inganta. Wani nau'in daban, qala haddathana Muhammad bin Ubaidillah ibn al-Fadl al-Kala'i al-Himsi qala haddathana al-Yaman bin Sa'id wa Ahmad bin Harun jami'an bil Musisa qala. Mala yake cewa Ibn Sunni ya ce ya ji daga malamin sa Muhammad bin Ubaidillah ibn al-Fadl al-Kala'i al-Himsi, Hims, ya ce ya ji daga gurinsa, shi kuma ya ji daga malamin sa Yaman bin Sa'id, shi kuma ya ji daga malamin sa Ahmad bin Harun, shi kuma ya ji daga shehin malamin sa gaba ɗaya bil Musisati, da a gurin da ake kira Musisa. Qala, duk su biyun sun ce haddathana Muhammad bin Himyar. Kaga suna da, idan ka kalla da Ahmad bin Harun da Yaman bin Sa'id duka malamin su shine wa? Shine Ubaidillah bin al-Fadl al-Kala'i. Duk malamin su ne, malamin su guda ɗaya, duk malamin su ne. Shi yasa daga wannan gurin da malaman baya gaba ɗaya malaman su ne, daga nan gurin kuma sai aka raba hanya, amma duk malaman su ne, duk malamin su ne su biyu. To su duk su biyun suka ce haddathana Muhammad bin Himyar, ko kuma abuwan Muhammad bin Himyar shine malamin Yaman bin Sa'id da Ahmad bin Harun, duk su biyun sun ce an Muhammad bin Ziyad al-Alhani, shi kuma ya jiyo daga malaminsa Muhammad bin Ziyad al-Alhani, shi kuma daga shehin malaminsa Abu Umama al-Bahili, shine wanda muka faɗa da ko Sudai bin Ajlan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce man qara ayatul kursi, duk wanda ya karanta ayatul kursi fi dubur kulli salatin, a ƙarshen kowace sallah maktubatin ta farilla, lam yahul bainahu wa bain dukhulil janna, ba wani abu da zai zama mashamaki ya zama katanga tsakaninsa da shiga aljanna illa al-maut, in ba mutuwa ba. Inda mutum yanzu zai gama sallar farilla, ya gama azkar, aka ce bai tashi daga gurin ba, yayi wannan azkar din na bayan sallah sai ya mutu, to aljanna kawai zai. Domin yana cikin alamomin husnul khatima, mutum yayi aikin alheri ya mutu. Ballantana nan gashi annabi ya faɗa karara, duk wanda ya biya ayatul kursi a bayan sallar farilla sai ya mutu, to ba abin da zai hana shi shiga aljanna. Amma da ma'anonin ta kamar yadda muka sha faɗa, ba wai karatu kawai na zubo shi kawai ba, ka karanta kana hararo ma'anonin. Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa cewa akwai a azamu suratin fil Qur'an, ayat da surar da ta fi kowace girma a Alqur'ani wace ce? Suratul Fatiha ko? Haka nan akwai azamu aya, mafi girman aya ita ce ayatul kursi. Tsarin Allah ne kamar yadda wato ya halitta annabawa, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Daga cikin tsarin Allah madaukakin sarki a cikin halittar mutane gaba ɗaya sai ya zaɓi annabawa, a cikin annabawa sai ya zaɓi manzanni.
A manzanni sai ya zaɓi guda 25 mursalai, wato ya zaɓi su ne manzannin. Sannan a wannan manzannin sai ya zaɓi guda biyar ulul azmi minar rusuli, wanda suratul Shura da Ahzab ta kawo masu a jere. Sannan a cikin biyar din sai ya zaɓi guda ɗaya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sa ake kiran Annabi alaihi salatu wasallam khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin, zababban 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 zababbu. Domin shi Annabi alaihi salatu wasallam mujtaba ne. An fahimta da kyau ko? Ko za akwai Mustafa wanda yake zababbe, mujtaba shine zababban zababbu, shine mujtaba. Amma za ku ga yanzu mutane sai in mutum an samu suna Mujtaba, saboda gayu zai ce shi sunansa Mustafa. Ai ka dawo ƙasa, Mujtaba gabe yake da Mustafa ƙwarai kuwa a matsayi, ko ba kwa gani? Mutum sunansa Mujtaba amma kawai sai ce sunansa Mustafa. Musti rashin sani ne ba ke janyo ya yi dawon giredin kansa ya dawo baya. Mujtaba ai gabe yake da Mustafa, gabe yake ne. An fahimta da kyau ko? To saboda haka wannan shine. To bari mu ji me aya ta ce, domin sahabbai da kan suka fassara ma Ayatul Kursi. Me kuma ka tsaya bi kama kama ka koma Sunan al-Baihaqi, za ka ga sahabbai sun fassara ma Ayatul Kursi. Allahu dama wannan sunan tilo ne ɗaya ɗaya. Da Allah ya gama magana a suratul Maryam sai ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, tunda kake ka taba ji mai suna Allahu? Za ga an sa wa suna yaro Abdul Samad, Abdulrahman, Abdul Malik, duka wannan sunan Abdul Nur, sai a zo a riƙa cewa Nura, ko a riƙa zo a riƙa cewa Samad. Duk wasu wuraren zaka ji ana faɗa Rahman, duk ana faɗa. Amma ka taɓa ji an cewa mutum Abdullahi, an cire Abdu ana cewa mutum Allahu? Wani malamin ya ce ko yau ka sa wa ɗanka suna Allahu, a lokacin zai mutu, ka gwada ka gani. Sai dai a cire Allahu a faɗi na bayan, ko ba ka bani? Yawwa, sai dai a faɗi na bayan, sai dai a ce Abdu. A ai Abdullahi, an ce Allahu tana nan. Ana nufin sai dai in dai ba a faɗi duka ba, to ba a cire na bayan a faɗi na gaba, kamar yadda ake wa sauran sunaye. An fahimta da kyau ko? Daidai ne mana, mudaf wa mudafun ilayhi, daidai ne. An fahimta da kyau ko? To wannan shine kaga Alhayyul Qayyum, gaba ta biyu. Kun sai na ɗaya daga cikin surorin da ayoyin da suke da gaba 10. Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Gaba 10 ce da shi a cikin Qur'ani, yana cikin ayar da ta ɗauki gaba 10. Akwai wata ayar ma hasken makaranta, wace ce ita ma gaɓoɓinta 10? Arama ba na hadisi gaɓoɓinta ko in sa wani abu ka ce eh, ba za ka faɗa fi sabilillahi ba. Ka gani ya kusa cinye ba, ya sani zai ce eh, ita ce fali zalika fada. Shi ma ita ma ka ɗauke ta 10 ɗaya bayan ɗaya, kowace ce tana da ma'ana mai zaman kanta. A wata sura, a suratul Shura, ina ji da muka zo Shura ya mun faɗa a zera ko? Eh, to saboda haka wannan shine Ayatul Kursi tana da wannan. To Alhayyul Qayyum, Allah shine wanda yake rayayyen da yake kuma tsayayye, ga rayuwa ga tsayawa. An fahimta da kyau ko? Shi sa wannan me ake kiransa Alhayyul Qayyum, Abu Umama al-Bahili a wani hadisin sa yake cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana cewa akwai wata aya a cikin Alqur'ani, wannan ayar ismullahi al-azam. Kowanne sunan Allah yana da girma, amma akwai sunan da ya fi kowanne wanda da kayi addu'a a lokaci guda Allah zai biya ma. Sai ya ce ayar tana surori uku. Sai Annabi ya ba wa sahabbai hasken makaranta su je su dubo.
Abu Umama al-Bahili ya ce na karanta daga Bakara zuwa Nasu, na gano cewa Alhayyul Qayyum domin sun zo a surori uku. Yace guri na farko a Bakara, Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Yace guri na biyu a surata Ali Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Guri na uku a Daha, wa anatil wujuh lil hayyul qayyum. Kuma su ne ismullahi al-azam ne. Shi sa annabi ya koya da na Fatima, ya ce ki riƙa faɗin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith da safi, kamar yadda kake azkar. To ka riƙa hararo ma'anar. Wato ba zikiri ne mai ƙarfi, zikiri ne mai ƙarfi. Sannan annabi alaihi salatu wasalam yake cewa duk wanda ya kiyaye Alhayyul Qayyum yana addu'a da ita, shine dai maganar da ne a baya, to Allah zai biya masa bukatarsa. Amma ka kiyaye ma'ana, ka kiyaye ma'ana. Alhayyu shine wanda mutuwa bata gabace shi ba, sannan ya zama rayayye yanzu, a'a, sannan kuma ba zai mutu ba, shine alhayyu. Alqayyum kuma wanda ba zancen gajiya, ko da yaushe cikin aiki yake, kullu yawmin huwa fi sha'an, shine alqayyum. Mun ba da wannan misalin, ba sai na kuma maimaitawa ba. Hadisin Annabi Musa na ta maimaita shi karatuka da yawa, wanda annabi ya ce, Allah ya ce Annabi Musa ya riƙe karau ɗin nan. Mun ta maimaita shi. To suna kawo shi shi ma ƙarƙashin wannan alqayyum din da kuma la ta'khudhuhu sinatun a wannan gaba. To shine alqayyum, kullu yawmin huwa fi sha'an, ko da yaushe Allah madaukakin sarki cikin sha'anin sa yake, shine alhayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun. Sannan babu, kaga kai, kafin mu wuce wannan gabar, kai ai sai da ka mutu sannan ka rayu, sannan zaka kuma mutuwa kuma ka ƙara. Rabbana amattana sanataini wa ahyaytana ithnataini. Ya Allah, ka kashe mu sau biyu, haka za a faɗa ranar alkiyama, sannan kuma ka rayar da mu sau biyu. Me ya kashewar? Huwa allazi awjadana min al-adami. Allah shi ya samar da mu daga rashi. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma, gashi ya fito ma da shi a ayan nan. Kaifa takfuruna billah, ya kuke butulcewa Allah? Wa kuntum amwatan, alhali da duk matattu ne ku. Shine a mace muke da hata duk mani lokacin da ake fitar da shi. Mun yi wannan karatun shi ma a zira. Yayin da ake fitar da shi, ai kaga mataccen abu ne yake fitowa, amma a cikin wannan maniyin, ƙarƙashin wata aya cikin Suratul Waqi'a, afara'aytum ma tumnun, da Allah ya faɗa, shin ba kwa ganin abin da kuke fitarwa na maniyi? A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Allah ya ce ku kuke halittar sa ko mu? Domin sanda maniyin ka ya fito, kana ganin sa dan kankani, zai koma chromosome, sai zai fashe gida 23 ya koma 46. Wannan abubuwan da zai yi, kai ne kake halittar sa ko Allah? Kai kawai sha'awa ce ta motsa ka riga ka yi secreting ɗinsa ya fita. To a wannan maniyin da ya fita, a nan Allah yake challenging ɗinka, kai ne za ka halittu? Domin a miliyoyi ne yanzu za a zaɓi ɗaya, a miliyoyin chromosomes za a zaɓi guda ɗaya. Idan ya tafi yana ta wannan tafiyar, to a cikin maniyin shine Allah yake tuhumar ka cewa ka san cewa to wannan zai zama halitta ko ba zai zama ba. Idan zai zama, wannan cells ɗin da suke cikin maniyin, kowanne ɗaya daga cikin Allah ya ɗora masa aikinsa cewa wannan ya zama gashi, wannan ya zama ido, wannan ya zama kunne, wannan ya zama hannu, wannan ya zama kai. Shine ya tambayar da yi. Duk kowanne an bashi aiki a wannan ɗan ɗigon maniyi akan cewa ga aikin da zai yi. To shine kaga wa kuntum amwatan, da can matattu ne ko yanzu Allah sai ya raya mu. Rayuwar mu da mun mutu, mun yi mutuwa ta farko, yanzu a rayuwa ta farko muke. Za kuma a zo a yi mutuwa ta biyu, sai kuma a yi rayuwa ta biyu. Tashi alkiyama shine rayuwa ta biyu. Shine rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi. Wannan su ne. Shine in kana karanta Shankidi, malam Shankidi a Adwa'ul Bayan, da yake shi Allah ya hore ma wajen tafsirin aya da aya, zaka ga yadda yake gwa masu. Shine tafsirul ayi bil ayi. Eh, aya ta fassara ma aya. To wannan shine alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sahabbai suka fassara sina, suka ce rihun naumi allati ta'khudhu alwajha, iska Wato ta bacci da take zuwa ta kama fuska, shine dai gyangyaɗi, anna'as shine suka fassara da shi. To gyangyaɗi baya kama Allah, wala naumin, ballantana bacci. Kai ko yanzu in baccin ya ki samuwa ma sai an baka magani. In ka zauna baka bacci, hauka cewa za ka yi, matsala za a samu. To shi Allah baya yin wannan, domin duk wanda aka dora wa bacci, cin abinci, zuwa bayan gida, ai an gama da shi. In dai kana so ka nuna isarka, to ka daina wayannan. Yauwa, in dai ka daina wayannan to ka isa. Inda ba za ka daina wayannan ba to shikenan. Duk yadda ka ga mutum yana fitowa ya kwambo, to an gajiyar da shi a nan, ba abin da zai iya. To la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi za hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ga wani hadisi da na gano na Muslim. Annabi alaihi salatu, Abu Musa al-Ash'ari yake cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi khamsin. Annabi ya tsaya a kanmu sai ya karanto mana abubuwa guda biyar. Yace inna Allaha la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama. Yace Allah baya bacci kuma bai dace Allah ya bacci ba. Bai dace da Allah ya bacci ba domin bacci gajiyawa ce. Sai ya ce me yasa? Yakhfidu wa yarfa'u, domin ko da yaushe yana demoting wasu, wa yarfa'u kuma yana daga wasu a daidai lokacin. Kullum har a yanzu da muke zaune akwai wani yana na yanzu a wannan sakan sun ya kare, wani kuma a wannan sakan din yanzu ya hau. Kuma ba ta hanyar mining ko dogs ba, duk ba ta wannan hanyar ba, a'a, ta hanyoyi ingantattun hanyoyi Allah ya daga wani kuma ya sauke wani. An fahimta da kyau ko? To saboda haka shine yarfa'u wa yakhfidu, Allah shi yake wannan. Sannan kuma yurfa'u ilayhi amalul layli, shi ake ɗauko ayyukan dare qabla amalun nahar, kafin na yini. Allah shi ake kaiwa, a fara kai man da dare kafin na yinin. Ko da yaushe cikin kai masa mala'iku suke. An fahimta da kyau ko? Sannan wa amalun nahari qabla al-layli, sannan kuma a kai masa aikin yini kafin na dare. Sai annabi ya ce hijabuhun nur, abin da yi wa Allah shamaki shine wani haske. Allah ya faɗa ai, sai suka ce Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja. A cikin sunan Allah akwai an-nuru ai. An fahimta da wanda annabi yake cewa wannan hasken nasa da zai walko shi ga halittu, ko ya yake ɗan kaɗan kawai halittu gaba ɗaya sai fuskokin mutane sun ƙone saboda ƙarfinsa. Saboda haka wannan hadisin mahallin shahidi, inna la la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama. Allah baya bacci kuma bai dace Allah ya bacci ba domin gajiyawa ce. Shine la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk abin da ke cikin kasai da abin da yake wato ƙasa da sama duka na Allah ne. Lahu, mun sha ba da wannan misalin, malaman tafsiri suna kawowa, suna cewa taqdimu ma haqqu ta'khiru yufidul hasr. Gabatar da abin da za a iya barin sa a ƙarshe aka kawo shi a farko yana nuna ma possession, mallaka. Misali a Hausa, idan na zo na ce wannan bira da ni, sai na ce da Khalil da Al'amin biran mu ne. An fahimta da kyau ko? To kasancewa da ne na kawo mallakar a ƙarshe, na kawo bira a ƙarshe, ya nuna cewa kowa ya samu possession, ya mallaka. Misali, hadal qalam li wa li Khalil wa li Al-Amin. An fahimta da kyau ko? To wannan ya nuna cewa duk kowa yana da iko a kai. Amma idan na fara kawo possession din a farko cewa nawa ne, sannan na sa conjunction a gaba, to yana nuna cewa nawa ne ni kaɗai, sauran duk mudafun ilayhi. Za a iya cewa ma fi samawati wa ma fil ardi lahu, abin da ke sama da ƙasa na Allah ne, amma wani zai zo ya ƙara ya ce da kuma ni, don baka rufe ba, ba mu kulli a gurin. Kun fahimta da kyau ko? Yawwa, domin ba a rufe ba. Amma idan aka ce lahu aka fara kulle ta aka sa wani a gaba, to ba wanda ya sai shiga. To a larabci za a iya cewa ma fi samawati wa ma fil ardi lahu, a larabci ya halatta ya haka. Amma akwai abin da suke kira alhasr, possession, wanda yake nuna ba wanda ya sai mallaka sai kai. Ai ko aboko suna da shi wanda aka makala ma wani abu s, sai a ce mallakar ta wani ba ta wani ba. Kana cire wannan abun kuma ka ɓata turancin.
In ba sa wannan alama ba, to yana nuna cewa kowa zai shiga. Shi sa ga a ce akwai yaran lauyoyi, akwai na likitoci. In suka yi rubutu, in aka musamman na lauyoyi, idan aka zo a nan rubutun ba duba da kyau ba, to da yawa wasu za su iya zuwa su ci dukiyar da ba ta su ba akan S kawai. To shi ma lahu ma fis samawati wa ma fil ardi yana nuna ma mallakar ta Allah ce kawai. To shine yake cewa man zallazi yashfa'u indahu, waye zai ceto a gurin Allah illa bi idni. A yanzu ba ma tsoron wuta, yanzu mun rage saura kaɗan ma mu karasa, an rage lodi. Kaga wannan manta ne ba mu gaya muku ba, kun ga wannan fankar wasu duk ba su lura ba, an canza kawai can ne da cikin nan da waje jajaye. Wasu bayan Allah ne, biyu ɗalibanmu ne, ɗaya ma external ne, baya zuwa karatun kawai, ɗayan bayan sai ɗaya. Guda biyar yanzu muka sa, ɗaya a ofis, huɗu a nan. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsu. Abinda muke buƙata a da'awa kenan. Ni ba na son bara. Eh, mun fi so duk wanda muke tare Allah ya ta daga su. Kawai ka hango abu ya kamata a yi kaza a bane in mai. Mun fi son sai ka ga da'awa ta fi kwari. Amma inda bara sai wani ya daina zuwa karatu. Ko ba haka ba ne? Sai ya daina zuwa. Haka muke so kawai kowa ya zama attajiri, mu kalle ce kai ma ba zai zo mu tafi ƙauyen mu na Ringim, mu je ka gina mana masallaci. Shikenan kawai haka ake so. To a Rimin Gado za a yi. To a tafi Rimin Gado a gina masallaci. To aka ga da yawa wasu ba za su gane yanzu kuma duk garin mu. Kai da duk ba su gane ba. Amin ya Allah. To wannan shine an fahimta da kyau ko wannan ko shakka babu muna musu addu'a kamar yadda muke na sola kullum. Wallahi Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya yawaita mana irin su. Allah ya ƙara arzikin su. Akwai wani bawan Allah ma da ya ce zai sa a zo a yi wanki, shi ma muna tare da shi. A wanke ban ɗakin mu kuma za a ɗauki mutum ɗaya da zai riƙa kula da shi, musamman wannan za ku ga wani lokacin warin na ɗan tasowa an ana karatu. To muna roƙon Allah ya yawaita mana irin su, ya jikan iyayen su idan sun rasu suna nan, Allah ya ƙara musu lafiya. Ci gaba da karatu. To shine lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man zal, kuma sauran ma muna nan za mu ƙarasa insha Allah, za mu ƙarasa sauran. Man zal ladhi yashfa'u indahu, wane ne ya isa ya ceto a gurin Allah madaukakin sarki illa bi idni, in ba da izinin Allah ba. Ba wani ne zai zo ya kalle ka ce je ka sha kurumin ka kawai zan zo, ai zan cece ka, in yi ma haka ya yaudare ka. Domin babu wanda ya ko a ce za a sa mutane aljihu, wani ɗan littafi da yake yawo ko aljihun wani shehi mutum 70,000 zai zuba. To wa ya gaya ma ko da wando za a tsirara za ka wannan tsirara riga ko wando babu. To kaga babu shashasha irin wanda ya yadda, irin wanda ka san mamakin da nake in ga mutum ya yi boko ko da bai karatun addini ba, ya yi digiri na ɗaya na biyu, wani ko da iya na ɗaya kuma musamman scientist, wai in ga wani boka ya nema ko irin waɗannan yan yaudar su nema wasa da hankali. Allah mamaki ne. Dalilin da ya sa nake mamaki, ka je ka yi DYDX, ka cika takarda har baya, ka yi proving, amma nan ka kasa proving. Ko ba proving ake ba, za a ce kai proving kaza me yasa ya zama kaza, duk ka iya wannan, amma yanzu ka zo wani shashasha ko primary bai gama ba yana jama yana da raina ma hankali.
Wannan ai ba applied knowledge ba matsalar.
Shi ne problem ɗin kenan.
Ba applied knowledge.
Allah ya sauke. An gane tun da kama kama ne. Eh, kama ɗeba ɗeba ne. Allah ya kiyaye mu. To wannan shine man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Za a yi ceto a gurin Allah, amma fa wanda za su yi ceton ma sai Allah ya ce wani je kai ceto. Har annabawa sai Allah ya ce annabi wani yi ceto. Cikin bayin Allah wani je ka kai ceto. Amma wani yanzu tun yanzu ya ba wa kansa. Sai Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim. Allah madaukakin sarki wannan ma sahabbai sun fassara suka ce abin da ake nufi ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san me suke yi a duniya. Ma baina aidihim duniya kenan. Wa ma khalfahum, da abin da za su tara a bayan su shine lahira. Haka suka fassara. Abin da za ka tara a lahira Allah ya sani. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi. Babu Bayi ba sa kewaye da ilimin Allah madaukakin sarki. Wani abu daga ilimin Allah ba wanda ya kewaye ilimin Allah babu. Cewa aka dukkan ilimin mutane wa ma utitu min al-ilmi. Annabi Khidir da Annabi Musa suna tafiya yana koyar da shi wannan karatun. Ai kaga wani tsuntsu ya sauka a teku ya dan tsakura ya tashi, sai ya ce Musa kaga wancan? Ya ce ya ce da ya dan ɗebi ruwan nan a bakin sai yanzu me ya rage wa ruwan? Ya ce ba abin da ya rage shi da shi. Ya ce to haka ilimi na da naka da na kowa a ilimin Allah, ya ce ba mu rage wa Allah komai ba. Haka ilimin Allah ya. Saboda haka duk abin da zai je ya zo ya tafa ruwa har kiyama ta tashi, duk ilimin dan za a yi samun ilimi. Duk wannan abubuwan a shekarun baya, shekaru kamar 30 baya, wani aka zo aka ce ma za a yi wasu abubuwa na technology a yanzu zai karyata. Da yawa abubuwan da suka fito a yanzu kafin 2000 ma akwai abubuwan da da yawa wasu sai sun karyata cewa ba zai yi ba, kuma gashi yanzu duk gasu, kuma za a yi wanda suka fi su, za a yi wanda suka fi su. Saboda haka duk wannan tsakura ne a ilimin Allah madaukakin sarki. Illa bi ma sha'a, sai abin da ya ga dama ka samu. Sai Allah ya ce wasi'a kursiyyuhu samawati, kujerar Allah madaukakin sarki ta yalwaci sammai wal ardi da kasai duka, wanda mun faɗa cewa sama ta ɗaya ta biyu za ka wurga ta ɗaya a ta biyu, ta ɗaya da ta biyu ka wurga ta a ta uku, ta ɗaya zuwa ta shida duk ka wurga su a cikin ta bakwai. Wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce abin da ya yi wa sama ta bakwai rumfa shine al'arshin Allah, wa suqufuha arshur Rahman, haka Annabi ya ce rufin sama ta bakwai shine al'arshin Allah. To su kuma wayannan gaba ɗaya sammai da kasai ka tattara su ka wurga su akan kursiyu, to kamar ka jefa da sisi ne a daji. Idan ka tattara alkursiyu da wayannan duka ka wurga akan ruwa, wa kana arshuhu alal ma'i ko su ma za su buya ne kamar sisi a daji. Idan ka tattara su duka wayannan ka jefa akan al'arshin Allah, kamar ka jefa sisi ne a daji. Shi yasa tunda ya ce ma sun mastawa alal arshi, ka yadda da wannan ka wuce kawai, sai ka zauna lafiya. Domin al'arshi ba iya tunanin ka bace. Wane mutum? To wayannan abubuwan su ya kamata mu kiyaye. Duk ran da kake biyawa to ka gane cewa wannan kake biyawa, ka riƙa hararo ma'anar. Wala yaudu hifzuhuma, sai Allah ya ce kula da su kuma baya wa Allah nauyi. Ko akwai abin da suna zuwa ɗan ɗora ma yayi yawa, kai kan ka san ya fi ƙarfin ka. Za ga cikin malaman ma akwai wanda yanzu yana kula da masallaci biyar, kuma duk huɗu ba ake, yana da makaranta 10. In ka je sai ga guda huɗu yanzu wanda suke da suna da kwari yanzu duk sun lalace, domin ba zai iya ba, ya zama gizo gizo. An fahimta da kyau ko? Ya zama gizo gizo, ba zai yiwu ba. Amma sanda yake da guda ɗaya ko biyu za ga ya gurin ya fi zama standard. Me yasa? Saboda yanzu abin yayi mai yawa. Wata ran sai a yi wata 2 ma bai je can gurin ba. Duk muna nan da zuwa manyan malaman, wata 2 za a ce ma ai bai ba zuwa. Saboda me? Saboda aikin Allah ne na komai. Amma kai dan adam kana buƙatar wakilci, kuma ka ɗebi abin da za ka iya kawai ka zauna lafiya. An fahimta da kyau ko? Shi sa kana da ƙwari, ko asibiti ne da kai yanzu kana da ƙwari, ake ganin masu kuɗi suna wasu dabaru, musamman masu kuɗi da yawa, sai a zo a ce da Allah za a zo a yi joint venture kai da shi, shi zai buɗe kawai, kai ka zama mai kula da gurin, za ku riƙa raba. Duk suna yi. To in ka sake kana da ƙwari aka yi taima wannan ko za ka zo daga baya ka kasa, ballanta za har ka karatu da yake buƙatar inspection, regular inspection. To irin wannan abubuwan duk suna buƙatar mutum ya tsaya tsayin da ka ga abin da zai iya. Ko kasuwanci kake yanzu, shagon ka ya faɗaɗa. Wani a cikin ɗalibanmu ya gaya mun cewa ya zama wato kasuwancinsa Allah ya sa ma albarka yanzu, cewa wani attajiri sai da ya nemi ya zo a ƙara buɗe wani gurin su yi haɗin gwiwa, sai ce ya ƙi yadda. Na ce kwana ka zauna iya naka, inda kai ma ka yi ƙarfi. To suna yin wannan, in aka yi ma wannan karya kaza, karya kaza. Saboda haka aikin Allah ne kula da komai. Kullu yawmin huwa fi sha'an, shine mai wannan sifa. To shine yake cewa wala yaudu hifzuhuma wa huwa al-aliyyu, Allah shine maɗaukaki, al-azim kuma mai girma. To wannan shine ayatul kursi. Amma abin da zai baka mamaki, za ga mutum da an gidan da sallah kamar akan kaya yake, Abubuwan nan guda 10 da muka faɗa, shi ko guda biyun baya tsayawa. Allahumma anta salam, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Annabi ya ce kar ka motsa sai ka faɗi wannan. In ma za ka motsa ka gyara zama, to sai ka faɗi iya nan, sai ka koma baya. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha. Ka dora kai ta yin abun ka, kana bi daki daki har kai guda 10 nan. Ka saba da wannan, kai ma in baka yi ba za ka ji kamar wanda bai ci abinci ba.
Malam, sai na ce bai saba sallar magariba da subuhi ba, akwai ƙari akan goma.
A'a, suna zuwa wannan azkaru sabahi wal masa.
Banda
Wannan al-azkar.
Akwai la ilaha illallah wa la sharika lahu mulku wa lahul hamdu.
Azkaru sabahi wal masa.
Yuhyi wa yumiit.
Eh, azkaru sabahi wal masa ne ƙwarai da gaske. Za ga Imamu nan ma za mu tarar da hadisi ranar yana zai ba azkaru ba ba da salawatu ba ne, bai ba da salati ba da da yake kira ba da al-azkar ne. Eh, azkarul masai was sabahi, wannan suna nan a yadda suke duka azkar. Shi za a yi wasu ke ganin wai mutum ya yi wannan kuma sai ga ba sai ya yi azkarul masa ba, ko in yayi da safe ba sai za ka zama ake lazimi. In kana da 'ya'ya ku zauna sai kowa ya biya kana ji. Kuma kar ka yadda da wannan karatun da za a zo har maman su ka ce ta riƙa buɗe baki, domin buɗe bakin da zai sa yaran su riƙe. Amma a zuwa ce kowa yana yi a zuci kuskure ne. Shi azkar duk wani karatu da aka ce ayi, ko a ɓoye aka ce ayi, sai an motsa baki. Duk wanda ka zo kana yi ba a motsa baki, to tsayuwar ɗaukan hoto kai ba tsayuwar karatu ba ƙwarai kuwa. Saboda haka lallai ya kamata mu kiyaye ko da yaushe a riƙa motsa baki yayin da za ka yi, kana ba wa harafi kowanne haƙƙinsa. To wannan shi ne nau'in haka, wani nau'in daban. قال حدثنا أبو جعفر جعفر بن بكر قال حدثنا محمد بن زنبور المكي قال حدثنا الحارث بن عمير عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جده عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال ذاك شاف لنا wannan hadisi. Yace wato Ibn Sunni ya ce Abu Ja'far ibn Bakr malamin sa ne, ya karanta da shi kuma ya ji daga malamin sa Muhammad bin Zumbur al-Makki, shi kuma wannan da'ifi ne. Sai ka ja man layi. Saboda haka tun daga nan ka sa akwai matsala. Ba shi kadai ba, malamin nasa ma al-Harith bin Umayr shi ma da'ifi ne, da uba ɗalibu wai ba ɗalibu kenan. Shi ma malamin, shi malamin akwai malamin da suka ce ma wato hadisansa mawdu'ai ne, yana wa annabi wato yazawul hadith, yana fabricating hadith, yana kirkira kawai in ya ga abu yana so abin yayi. Ai kamar wani ne da ya shiga, wani malami da ya shiga gurin wani sarki, ai malam fada aka riƙa samu suka riƙa zumuɗi. Da ya shiga gurin sarkin sai ya gan shi da tattabara a hannu, ta saba da shi yana rikewa, sai ya ce ai kuwa na ji annabi ya ce duk wanda ya riƙe tattabara. Shi malamin ya yana da ilimi, basaraken kai, shi basarake yana da ilimi, yana ji ya faɗi wannan sai ya ce a yanka tattabara ne, ya ce ƙarya yake wa annabi wallahi, ya ce a yanka kawai. Saboda irin malam fada duk inda ka karkata bar a dan a wato a janyo ka jiki, kawai sai kirkiro ƙarya ya jingina wa annabi. Ai annabi ya ce duk wanda ya riƙe tattabara yana da ladan kaza. Sai ya ce yadda ya gama hadisin sai ya ce to ƙarya kake wa annabi, ya ce a yanka tattabara. Iya, wasu daga cikin su za ga ladabi suke sawa. Shi sa Imam Malik idan ya ga ko sau da ya taɓa samun ka da ƙarya to baya ruwaya a gurin ka. Za ku ga ana yawan kawo misalinsa cewa ya je ruwaya gurin wani, wasu ce Imam Bukhari ne ya ruwaya gurin wani, ya gan shi ya riƙe ƙwarya yana so ya kama akuyarsa, ta zo yana tana zuwa ya riƙe ta ba komai a ciki, sai ya leka ya ce to wanda ya yaudara akuya ku zai yaudara mutum ma, sai ya juya, ba za a karɓi hadisinsa ba. In ya zo yanzu ba za a karɓa da yawa. To sai ya ce to dukan su bai ne. An Jafar bin Muhammad, daga malaminsa Jafar bin Muhammad, an abihi, shi kuma daga mahaifinsa, an jaddihi, shi kuma daga kakansa, an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ka daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inna fatihatal kitabi, lalle suratul Fatiha, wa ayatul kursi, da ayatul kursi, wal ayatayn min Ali Imran, da ayoyi guda biyu a Ali Imran, shahidan lahu annahu la ilaha illa huwa, Wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum. Wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Wai wayannan ayoyin guda biyu da su ila qawlihi oke wa qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Zuwa nan shi ma idan ka biya sai ce mu'allaqatu, wa'annan ayoyin da surorin da aka faɗa a rataye suke, ma bainahunna wa bainal lahi azza wa jalla hijabun, wato suna rataye a al'arshi, ba abin da yake wato babu wani shamaki tsakaninsu da Allah. Kun ji abin farko, lamma arada Allah an yunzila hunna, lokacin da Allah ya so ya sako da su suna rataye, wai sanda za a sako mana da su zuwa duniya, ta'allaqna bil arshi, sai suka makalkale a jikin al'arshi, ba za su zo ba kenan. Eh, wato mawdu'an hadisai zaka ga akwai alamomin da kai kanka sai ka riƙa jallayi. Sai suka makalkale su, ba irin yaro ka ce zo ya makalkale ya ce shi ba inda zai. Eh, suka makalkale suka ce ba za su zo ba. Kulna sai suka ce rabbana, ya Ubangiji, to biduna ila ardik, wai ƙasar ka, kasan ka zaka saukar da mu, wa ila man ya'sika, zuwa ga wanda suke saba ma zaka saukar da mu. Fa qala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce halaftu, eh nan zan saukar da ku, amma na rantse cewa la yaqra'u kunna ahadun min ibadi dubura kulli salatin, ai ba wanda zai karanta ku daga cikin bayi na ƙarshen kowace sallah, illa ja'altul jannata maswahu, ba ce sai na sa aljanna ta zama makomarsa. Ai ba wannan abun ya tsaya ba, alama kana mino, saboda abin da yi na karanta ku. Wa illa askantu hadiratal qudus, in ko ba haka ba sai na saukar da shi a tsakiyar alƙudus. Malamai sun yi fassarori da yawa, amma suna nufin shi ma wato tsakiyar aljanna madaukakiya shine haziratul qudus. Sannan wa illa nazartu ilayhi, in ko ba haka ba sai na kalle shi bi ainil maknunati, da wannan idanun na waɗanda suke tanadaddu. Tanadaddu, maknun abin da aka wato tanade shi kenan. Ai kaga Allah ya kirawo albaydu maknun, yawwa, saboda haka abin da yake tanadadde. Kulla yawmin 70 nazara, kullun sai na kalle su. Kun san ganin Allah ya fi aljanna, ya fi aljanna ma daɗi ko ganin Allah. To su kullun sai Allah ya kalle su sau 70. Wa illa qadaytu lahu kulla yawmin 70 haja, in ko ba haka ba sai na biya wa duk wanda ya biya, kullum sai na biya masa bukatarsa guda 70. Adna al maghfira, wanda ta fi kankanta a cikin bukatun kuma shine gafara. Wa illa a'adtuhu min kulli aduwi, in ko ba haka ba sai na kare shi daga dukkan abokin gaba, wa nasartuhu minhu, kuma na taimake shi a kansa. Wala yamna'uhu min dukhulil jannati illa al-maut, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Wannan hadisi Ibn al-Jawzi yana da littafi al-Mawdu'at. Al-Mawdu'at ɗin nan ya kawo hadisi a ciki, ya ce fabricated hadisi, kirkira aka yi aka dangana annabi, ya ce hadisin ƙarya ne. Malam Albani ya kawo a cikin Silsilatul Da'ifa, shi ma ya ce hadisi ne na ƙarya. An fahimta da kyau ko? Saboda haka ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani dalili akan cewa Allah ya faɗa haka ba. Hadisi na gaba, nau'in akhar, nau'i na gaba, an gane ko? Nau'i na gaba. قال حدثنا محمد بن محمد بن سليمان الباغندي قال حدثنا محمد بن جامع الموصلي قال حدثنا أحمد بن عمرو المزني الموصلي قال حدثنا عكرمة بن إبراهيم عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم قال حدثني معاذ رضي الله عنه قال. Babban malami Ibn Sunni yake cewa malaminsa Muhammad bin Muhammad bin Sulaiman ya karantar da shi, shi kuma ya ji daga malaminsa wato Muhammad bin Sulaiman al-Bagandi, shi kuma ya ji daga malaminsa Muhammad bin Jami' al-Musili, Shi kuma daga shehin malamin sa Ahmad bin Amr al-Muzanni al-Musili, shi kuma daga shehin malamin sa Ikrima bin Ibrahim, shi kuma daga shehin malamin sa Isma'il bin Abi Khalid, shi kuma daga shehin malamin sa Qais bin Abi Hazim, shi kuma daga shehin malamin sa Mu'adh, shi kuma Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu kada ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man qala ba'da al-fajr thalatha marat, duk wanda ya faɗa bayan sallah asuba sai ya faɗa sau uku ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi, kuffirat anhu dhunubu, za a kankare masa zunubansa, wa in kanat mithla zabadil bahri, ko da ya kai kwatankwacin misalin kumfa koyi. Amma ba wannan hadisi bai inganta. Wanne ne ya inganta? Hadisin da ya inganta shine shi kuma bari ku ji hadisin Mu'az. Har yau akwai wani daban da ya inganta da yake cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi. Shi abin da bai inganta ba a nan shine ka ce salasa marratin. Kun fahimta da kyau ko? Yawwa. Amma akwai hadisi da ya inganta daban wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda ya ce astaghfirullah alazima, ba alladhi ba, al'azim alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi, kuma astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi. Al-hayy ba al-hayy ba, al-hayy al-qayyum wa atubu, al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi shine daidai. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi. Nan ma kuka duba za ku ga abin da ya rubuta kenan. An gane ko? Al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi. Al-hayy al-qayyum ba al-hayy da muke faɗa ba. In dai zaka haɗe, amma ya hayyu ya qayyum wannan daidai ne. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghfir, in haka zaka faɗa. Amma wannan jumlar zaka faɗa sai dai kai nasba. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi. Al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi. Ko na bayan asuba da ake yi ko da yaushe ma zaka yi haka zaka faɗa. To wannan shi ya inganta. An fahimta da kyau ko? A wani a hadisin Mu'az cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda, hadisin Tirmidhi wanda Imam Al-Albani ya kawo a cikin silsila, idan mutum ya faɗi wannan, kai hasali ma akwai hadisin da Sayyidina Ali ya rawaito daga Sayyidina Abubakar yake cewa na ji Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya yi wani kuskure ko wani zunubi, nadama ta kama shi, ya shiga damuwa, sai ya yi sallah raka'a biyu, ko me ya karanta ko ba me, bayan ya gama kuma sai ya ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi sau uku. Annabi ya ce wato face sai Allah madaukakin sarki ya kankare wa mutum zunubin nan da ya yi, sai Allah ya kankare masa wa in kana farra min al-zahbi. Annabi ya ce ko da guduwa ya a filin daga, kaga ijtanibu sab'al mubiqat, ku kiyaye abubuwa guda bakwai masu halakarwa, ko al-ishraku bil ashirku wa sihru wa aklu malil yatimi wa aklu riba, ko sannan sai me? Wa qadhabul musanatil mu'minatil ghafilat. Kafin nan gurin akwai abin da na tsallake. Sai ya ce kuma na shida ya faɗi wani abu, sai ya ce wa tawalli yawma zahfi, da guduwa ranar gumurzu. Mutum ya gudu ranar gumurzu wuta zai shiga, in dai ba dabarar yaƙi ba. In mutum ya yi wannan to wuta zai shiga, sai dai dabarar yaƙi. To kowanne laifin mutum ya yi, Annabi ya faɗa. Sai na Abubakar, sai na Ali ya ce duk wanda ya zo zai gaya mun magana, Annabi ya ce sai na ce ya rantse. Ya ce amma ban da Abubakar. Ya ce da Abubakar ya zo gaya mun na ce sadakta, yana faɗa na ce sadakta. Wannan hadisin guduma ce ga 'yan Shi'a. Eh, guduma ce ga 'yan Shi'a cewa da sai na Abubakar ya zo gaya sai na Ali, ya ce don girman magana annabi, ba wai don a'a, don ka san girman magana da wanda za ka faɗa, sai ya ce rantse, musamman a tabi'ai wanda ba sahabi ba. Ya ce to duk wanda ya zo ya ce Annabi ya ce, sai ya ce rantse. Ya ce amma da Abubakar ya gaya ma wannan bai ce rantse ba, yana gaba ya ce ya faɗi gaskiya, domin ya san ubangidansa ma cewa ya mai gaskiya ne.
An fahimta ko? To wannan shine idan mutum ya kiyaye shi za ta na asuba ɗin nan, na kafin asuba, kafin alfijir, wannan mutum ya nace masa domin yana hararo girman ta da inda ta fito. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi. Ya zanto kana da salo da wannan aba malam, ai romo kan romo kenan. Minti 15 kafin alfijir ya bullo, Allah romo kan romo kenan. Na gaya muku ran nan da yau ba ta aure wannan karatun, sai na ƙara Nana ta sai wata dattijuwa ta ce tana yi ba malam, na ce tana yi mana, ita tana so ta ƙara domin ita ta yi ta shiga matsaloli da depression da abubuwa kala kala. Sai na ce ga abin da za ki riƙa yi. Ta ce min wallahi malam tana yi, tana so ta gaya wa ko sauran tana yi ba. Eh, saboda haka duk wani matsaloli da sarƙaƙiya da kake cikin ka dage da waɗannan abubuwan, na rantse da Allah zaka fita. Allah zai warware ma cikin a wani zai zo in gini yake sai ya ce wai bai sanya aka yi tara kuɗin ba, ga sirrin nan, wallahi waɗannan ne. Sai wani in aure zai ce bai sanya aka yi ma kuɗin auren ya zo ba, wannan ne sirrin. Wani business kake yi kaga kai kanka, wani bawan Allah ya ce sai lokacin da ya zo zai fidda zakka, idan ya zo shekara ta zo yana irga kuɗi, sai ga kafin ya yi rabi sai ga kuɗin ya linka kansa. Ya ce sai ya ajiye kuɗin, sai ya tashi ya je alwala, sai ya sallah raka'a biyu, sai Allah na gode maka, kafin ya rabi. To wayannan ne sirrika, ka kiyaye dokokin Allah, kana bibiya, kuma wayannan duk abubuwan da ake faɗa kana ƙoƙarin yi, to insha Allah ta'ala za ka komai naka lafiya. An fahimta da kyau ko? To wannan shine yau time up aka fara kenan. Ai mun kara ma minti 2 a kai, to bari mu tsaya a nan. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wannan an ce sanarwa ce ko ga masu buƙatar oke, akwai yan ICT ɗinmu gaba ɗaya, karatuttukan mu yanzu gaba ɗaya sun ɗora su a, akwai a YouTube, akwai kuma a iska. In kai shiga Darul Fikir kai satin duka karatuttukan mu kaf sun yi ƙoƙari wallahi sosai, duka sun ɗora su. A tafsiri ma sura sura suka yi tun daga Fatiha har zuwa inda muke suratul Mawaqi'a yanzu, suna nan suna ɗora gaba ɗaya, sun ɗora komai. To shine suke ba da sanarwa cewa in ana nema za a gani kowanne karatu ake gabatarwa a manhajar Darul Fikir. In ka duba sunan Yusuf Ja'far Talha, a sunayen za ga malamai ne aka dora da yawa. Don ka duba wannan za ka gani. A YouTube kuma za ka ga Mu'assasatu Salafiya, a Facebook ma Mu'assasatu Salafiya, Telegram Multaqal Khair, a Telegram na Arabic da sunan Arabic amma Multaqal Khair. WhatsApp kuma wannan layi 09037847685. TikTok kuma zauren Yusuf Ja'far za ka gani. Eh, zauren Malam Yusuf aka sa haka za ka suna saka shi a TikTok. Eh, a ba Twitter ma Nura. Eh. Wannan kuma tambaya ce cewa wanda Allah mai fa'idar jera da'ifan hadisai a cikin sahihai. Mafi yawanci mun faɗa a farko, wata ranar Ali Abubakar ya taɓa wannan tambayar cewa malamin da yake zuwa ya ce kawai shi zai tattaro hadisan annabi duk waɗanda ya sani, kamar ba tsarin yin sai Imam Bukhari, shi Imam Bukhari cewa zai tattaro amma sai wanda ya inganta. To shi sa idan ba Bukhari ko Muslim ba ko malamin da ya ba da sharadi ba, to ka'ida sai an bi isnadi. Shi sa ka'idar da suka zo sai su gaya ma isnadi, su kuma malaman hadisi in suka zo sai a kalli chain din, duk mutanen nan an haddace su kowanne, da an ga mai matsala a ciki sai a ce to bai inganta ba, shikenan kawai. Domin ka san su ka gane cewa ba za a yi aiki da su ba, shi sa domin su fito da da'iban ma da mawdu'ai ilimi ne mai zaman kansa. Da akwai daga cikin malamai wanda da ya zo shi gaba ɗaya kakaf da iban ya haddace, ce ba zai haddace sahihi ko ɗaya ba. Aka ce me dalili? Ya ce domin kada ya aiki da su, duk inda ya ji sahihi kawai. Wani kuma da ya zo ya ce sahihai gaba ɗaya zai haddace, duk wanda ya haddace baya cikin wanda ya haddace kawai da ka karanto zai ce ba da'ifi.
Akwai wanda kuma sai ya haɗa duka, sai su zo suna da rariya sai su tantance, sai a ce ma bai inganta ba. Shi kuma shin ba amfani da hadisi da'ifi, hadisi kwata-kwata shine magana da tafi inganci, sai dai kana da aya ko hadisi ingantacce da ya karfafe shi, shine ka'ida. Wannan shine duk da wasu suna cewa ai a gurin falala in hadisin ya kawo na falala ne, kun ji dalilin da yasa wasu suka riƙa ƙarya kenan. In na falala ne ba komai, sai a ce wanda ya karanta kaza yana za a ba shi lada ulul azmi. Kawai ka taho daga ƙauyenmu na rinkin, kawai sai a baka na rama ma ko sai kawai a baka. Annabawa ba guda biyar kuma ulul azmi. Wani kuma lokacin sai ka ji an ce in ka karanta kaza sau bakwai za ka samu lada Annabi Ibrahim alaihi salam, Abul anbiya. Wannan shine. Saboda haka duka wayannan abubuwa ne marasa tushe, marasa inganci. Kamar sati mai zuwa ne karatun mu ko na Ahkamul Jana'iz, yau 21. Eh, sati mai zuwa ne insha Allah ta'ala. Abubuwan da muka faɗa daidai na akwai wani abu ai tambayoyin gaba ɗaya na amsa su. Ko wannan tambaya ce? Oke, to ta yi kankanta ne dai. Wannan cewa yi me ingancin da an gidan da sallah sai ka ji wani ya fara Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu, tana cikin azkar na bayan sallah, amma ba ita ake fara yi. Ai mun faɗa ma ko cewa abubuwa biyu ake fara yi kafin kai shifting: astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dal jalali wal ikram, sannan sai ka motsa. Kuma a wasu masallata ai haɗin kalanda ake ajiyewa don ka haddace.
Malam, duk wanda yake wannan zaka ga he's above 40.
Haka yake. Wai ba a ci ba matasa? Oke, na fahimta.
An koyar da matasa.
Eh, haka yake.
Da duk ba a koya mana wannan.
Gaskiya ne. Ala ba da lada. Kuma gaskiya ne. An fahimta da kyau ko? To da wahala, da wahala yanzu ko yara kanana yanzu an idar da sallah za ka ji suna istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kullum ina faɗa cewa in kana da yara ka ɗora su a kai. Ko duk yadda za a yi. Wani sa'in kawai kun yi sallah da kanka za ka jiyo ka ce kar wanda ya ma karatu a ciki. Hikimar wannan shine dan su saba. Kan wanda ya mun karatu, kan wanda ya kuma kowa ya nasa. Sanda ba sa iyawa sai ka faɗa su faɗa. Eh, amma da zarar sun fara an yi wayo, to kai riƙa faɗa, kai ma riƙa, kowa ya nasa.
Malam, 20 years ago na taɓa sallah da wani dattijo a Badawa Layout.
Na.
Ana sallama ya fara karanta Allah Nuru Samawati.
Ayatul Allahu nuru sama.
Na rikice, na rasa ya zan koyi wannan.
Allah.
Yau ya zama abu.
Eh, saboda kana ganin sa, wato kai ya burge ka. Allahu nuru samawati wal ardi. Mathalu nurihi kamishkatin. Allah ya sa mu dace. Ai ba abin da yake mai da mutum ya samu yanci irin ilimi. Wallahi babu. Babu abin da yake baka yanci cikakke irin ilimi. In ba haka ba za ka zama bawa. Eh, za ka yi ta ganin mutane kamar aikin nasa ya faru suna ta yi, kai kuma kana ta bibiya. Da can an yi da sallah mu ma, ni kuma abin da ya riƙa bani sha'awa shine in an yi sallah an ga mutum ya yi haka sai ya haka zana kawai sai yake wuri. Kawai ashe har sai da na gano wani mutum yana yi, in yi ashe haka zai Allahu sai hakurin sai zagaye sai kuma ya goge haka, goge haka. Wata nan na yi kawai sai wani dattijo shi kuma kusa da ni, shi kuma ba yi yake wanda ya gana ya sai ya ce ai sai ka goge, ya ce ai sai ka goge. To irin wannan abubuwan da yawa za ka yi ta ganin su waɗanda ma anzalallahu biha min sultan. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Yawwa, ko a sallah irin wannan an idar da sallah ga wani ya taɓo nan ya taɓa nan. Ai kaga Imamu Shatibi a cikin Al-I'tisamu bis Sunna, dan an idar da sallah kaga ana haka, sai sa aka kwashe kasan masallacin gaba ɗaya. Imamu Shatibi gashi na ya kawo a cikin Imamu Shatibi. Ai yau shi ma haka, shi ma bayan idar da sallah yana cikin ai wato akhta'ul musalli, akhta'ul musallin, cewa da an idar da sallah kaga an jeru ana ta danna yatsu kas kas kas, ma anzalallahu biha min sultan. Allah ya samu dace. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa. Wannan muka kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa, duka waɗanda suka yi mana wasiya da addu'o'i na alkhairi.
Yanayi da muke ciki na rayuwa da talauci da rashin abun hannu, Allah ka wato ka azurta mutane. Allah madaukakin sarki ka iya mana kuncin rayuwa da muke ciki, Allah ka fitar da mu. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa, shugabannin mu Allah ka sa musu tausayin mu a zukatansu. Duk waɗanda suke neman ƙasar mu da matsaloli da tashi hankali, Allah ka maganta mana su. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa, matasan mu da yayyen mu da waɗanda suke kanne da 'ya'ya suka kauce hanya, Allah ka shirya mana su. Allah ka ɗora su a hanya madaidaiciya. Allah ka sa mu gaba da duniya lafiya. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa, waɗanda suka sa aure a gaba da waɗanda aure sako a gaba da waɗanda suke neman sana'a da wanda suke neman aiki, Allah ka taimake su. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma istajib du'a'ana wa du'a'akum wa salatu du'a bi rahmatika ya hadi ya salam. Sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.